Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka wani rikici yana nema ya ɓarke tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe, sakamakon yadda wasu ƙasashe da dama suke baƙin cikin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba a halin yanzu, da kuma yadda wata ƙasa a halin yanzu take baƙin cikin yadda shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ƙasar tana neman cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sauka ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za ku ji cikakkun rahotannin labaran da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san cewa akwai wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka sai dai mu ce Allah ya kawo mafita a dangane da yadda wasu maƙiya waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar suke nema ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙara lalacewa, sakamakon yadda a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba a wasu al'amuran nata waɗanda suke wakana a halin yanzu. Kuma na san cewa kai ma a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka bayyana irin wasu ci gaba waɗanda ka tarar a yanzu haka a mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. Kwatsam ɗin nan kuma a yau sai wasu rahotanni suka ɓullo daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da lamarin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Musoma da labaranmu a ofishin ministan da ke kula da ma'aikata na wannan kasa ta ta Nijar, inda a yau inna Litinin ne ta shirya wani zaman taro na ƙara wa juna sani na kwanaki 2. Ofishin ya gayyaci ma'aikata, musamman ma daraktoci na cikin jihohi 8 da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, domin ƙara musu sani kan mahimmancin aikin su. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Salisu Anne, darakta ne na wannan ma'aikata a fuskar jihar Maradi. Ya yi ƙarin bayani kan wato mahimmancin wannan zaman taron, ga abin da yake cewa.
Wanga gamuwa da muka yi a nan Salle de Réunion na Niamey, mun zo ne don ƙarin ilimi a bisa kan aikin da muke yi. Don saboda shi a rayuwa duk aikin da kake yi ta kamata ka san me ya kamata yi ka yi, me na ta kamata ka yi, me ya kamata ka yi, ina ta kamata ka je bisa kan aikinka. Mutum ya san ƙa'idar aikin shi, mutum ya san abin da yake yi. Shine muka so mu ƙara ilimi bisa kan wannan aiki namu. Wuri da aka gama, an gama su wanda za su ba mu horo da mu duka direktorori na duka ƙasa ta Nijar, ƙasa jiha guda 8.
Daga nasu waje, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta kwadago ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar CDTN a yau ina ne suka shirya wani zaman taro na ƙarawa juna sani tare da kawo wayewa akan kundin na ZLECAf, wato kundin da ke yin bayani kan kasuwanci na bai ɗaya na ƙasashen Afirka.
CDTN ta bayyana cewa wannan nauyi ne da ya rataya a kanta domin ta kawo ƙarin haske zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma ma'aikata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman kuma sun shi mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya ta CDTN, ga abin da ke cewa.
Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana sau da ƙafa, tana biya sau da ƙafa bisa haƙuƙuwan da suka rataya a kan ta, ganin cewa ta kare haƙƙin ma'aikata kuma ta ba ma'aikata horo ko labari bisa abin da ba su sani ba don su san yadda za su tafi. Wannan shine yasa da aka yi zaman taron duniya na ƙungiyoyin ƙwadago aka gane cewa a ƙasashenmu na Afirka akwai wani kundi wanda ya ba ƙasashen Afirka dama na su yi kasuwanci na bai ɗaya, wanda sai ka ɗauki kayanka daga nan Nijar ka kai Afirka ta Kudu ba tare da an uzura maka ba. Zai kasancewa abubuwa ne waɗanda suke nan, waɗanda ake ce ma ZLECAf da harshen Turanci, wanda sanin kowa ne cewa tsohon shugaban ƙasar mu Muhammadu Su shine duka ƙasashen Afirka suka ɗauka champion kin ZLECAf. To bai dace ba a ce nan mu ƙungiyoyin ƙwadago, mu ma'aikata, mu da ke haɓɓako arzukan ƙasashe, a ce ba mu da labari yaya ne kamata mu yi unhwani da wannan doka ko kundi wanda ke ba dama ƙasashe su yi kasuwanci na bai ɗaya. Don shi yasa muka ga ya kamata magoya bayan mu waɗanda suke nan Yamai da waɗanda suke cikin ƙasa su taho mu tattauna bisa wannan kasuwanci na bai ɗaya, su gane menene mahimmancin shi don su taimaka ma ma'aikata na can jihohinsu, su taimaka ma 'yan kasuwa na jihohinsu, su taimaka ma ham hukumomin duwan, su ba su labari bisa menene wannan kundi ya kumsa, kuma ya ne ya kamata mu yi unhwani da shi, ya ne ya kamata mu ci ribar shi. Tunda abu da duk aka yi shi don saboda 'yan ƙasa da jama'a su ci riba ne. To wannan cin riba ba ka samun ka ci riba abu sai ka san yadda yake. Don shi ne muke so mu ba su labari menene wannan kundi ya kumsa, Allah shi so su ci riba shi.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a wurare daban-daban, musamman ma a gewayen jihar Diffa, domin ganin yadda za a gudanar da sakin gonaki zuwa ga wato al'umma. Abokin aikin mu na jihar Diffa Abdulrahman Bukari ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a wannan safiya ta yau a nan kewayen garin Difa shine dai na ganin inda aka kwana game da zancen wannan mataki na sakin gonaki a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2024. Wannan kuma kamar yadda aka tanada a kowace shekara ta Allah bayan tafiyar da ayyukan noma.
Bana Allah ya bamu damuna mai albarka. To mutane sun buƙaci lokaci don saboda su kwashe albarkacin gonarsu. Muka ce musu to kuna iya kwashewa, ku ɗauki lokacin da ya kamata har zuwa 31 da watan Disamba da ya shuɗe, don saboda kowa ya samu lokaci, ya samu damar kwashe albarkatan gona. Daga wannan rana abin da ya yi gaba, to kuma sai a yi haƙuri, gona ta zama wurin kiwon masu dabbobi, tunda su ma an nihe su da su yi amfani da albarkacin da Allah ya sabkal ya ishi kowa.
Gwamnan jihar Diffa General Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma da ya samu ya zanta da makiyaya ya buga yabo game da zancen irin abubuwan da ya ji ya kuma hango.
Lalle masu gona sun kwashe albarkacin gonarsu. Masu kiwo makiyaya suko sun gaji gurbansu a cikin gonakai, ga sunan yadda kuka gane su da dama tubarkalla, da dabbobin da makiyayan ga sunan ko'ina kowa yana shagalin shi. Mun gode da suka ji wannan umarni namu kuma aka kiyaye, kowa ya kiyaye haƙƙin makwabcin shi, ana zaman lahiya.
Mu bayyana muku da cewa a wannan fita ta yau da gwamnan jihar Diffa na tare da rakiyar nashi mukarrabai, Prefect Department kin Difa da kuma sauran shugabannin ma'aikatan bariki na soji da farar fula.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya jagoranci wani zaman taro na ƙara wa juna sani tare da kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma magabata na bariki da ma na gargajiya, kan manufofi na gwamnatin CNSP, tare da bayyana musu inda aka kwana kan gwagwarmayar da ake yi wajen kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga jihar Tilaberi, a bikar aikinmu Sa'adatu Abdulrazak Kelesi ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan taron ganawa da aka je aka yi a sahiyar Asabar ya shahi magabata daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya gamsu tsotsai da wannan taro da aka je aka yi, inda akwai prefe daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi da administrator delege na wannan jiha ta Tilaberi da mutane daban-daban. Lalle wannan taron ganawa dangance da ƙoƙarin da shugaban kasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani yake badawa a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Ana tunasar da mutane a ranar 25 na watan Disamba da ya gabata, mai girma shugaban kasa Abdurrahman Tchiani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan, kuma wasu da yawa suna bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya ɗauki mataki akan shugaban ƙasar Najeriya, kuma haka zalika ya ɗauki mataki akan wasu al'amura da suke faruwa a tsakaninsa da ƙasashen waje. Me za ka iya cewa kuma wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa jamhuriyar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.